Bika minan nar, Allah na neman kariya, ka kare ni daga wutarka. Ko ya karanta wannan addu'a ita ma ya ce:
اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ce Allahumma, ya Allah, inni as'aluka, ni ina roƙonka, bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta, domin ni na shaida haƙiƙa kai kaɗai ne abin bauta, ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai kai, al-ahadu samad, kai kaɗai ne kuma kai ake nufi da dukkan buƙatu, alladhi lam yalid wa lam yulad, wanda bai haifa ba, ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahadun, babu wani kine shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahadun, babu wani kine a cikin ikon Allah ko sunan Allah ko zatin Allah da yake tarayya da Allah. Waɗannan zikirori duka ana yin su ne kafin a yi sallama. Sai kuma zikirorin da ake yi bayan mutum ya yi sallama kafin ya tashi daga inda ya sallah. Al-azkaru ba'da salami min as-salati, zikirorin da ake yi bayan an yi sallama daga sallah kafin a tashi daga gurin, sai mutum ya ce:
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Ya ce: Astaghfirullah, Allah ina neman gafararka, astaghfirullah, astaghfirullah, Allah ina neman gafararka, astaghfirullah, Allah ina neman gafararka. Allahumma anta salamu, ya Allah aminci duk ya tabbata kai ne aminci, wa minka salamu, kuma aminci daga gare ka yake, tabarakta ya zal jalali wal ikram, albarkaka ta yi yawa ya mu abocin girma da karamci. Ko ya karanta wannan addu'a ya ce:
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
Daga cikin dai addu'o'in da ake yi bayan an yi sallama kafin a tashi daga gurin da aka yi sallah, sai mutum ya ce: La ilaha illallahu, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya, lahul mulku, mulki ya tabbata ga Allah shi kaɗai, wa lahul hamdu, yabo ya tabbata ga Allah shi kaɗai, wa huwa ala kulli shay'in qadir, haƙiƙa Allah mai iko ne bisa komai. Allahumma la mani lima a'taita, Allah babu mai hanawa ga abin da ka bayar, wala mu'tiya lima mana'ta, babu kuma Allah mai bayarwa ga abin da ka hana, wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu, haƙiƙa ma'abocin wadata, wadatarsa ba za ta amfane shi a gurinka ba, sai ya amfani da ita ya bi ka. Ko kuma yi wannan addu'a ya ce ya bi ka, ko kuma yi wannan addu'a ya ce:
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Ko ce la ilaha illallah, ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kadai ne ba shi da abokin tarayya, lahul mulku wa lahul hamdu, mulki duka ya tabbata ga Allah da kwabo, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa komai.
La haula wala quwwata illa billah, babu wani ƙarfi, babu wata dabara, illa billah, sai daga Allah. La ilaha illallah, babu wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah. Wala na'budu illa iyyahu, ba za mu bauta wa kowa ba sai ga Allah shi kaɗai. Lahun ni'matu wa lahul fadlu, dukkan ni'imar da ta same mu daga Allah take, dukkan falalar da ta same mu daga Allah take. Wa lahu sana'ul hasan, kyakkyawan yabo da kirari mai kyau sun tabbata ga Allah shi kaɗai. La ilaha illallah, ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah. Mukhlisina lahu din, muna masu tsarkake addini ga Allah. Walau karihal kafirun, ko da walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa so. Sai kuma ya karanta wannan.
سبحان الله والحمد لله والله أكبر.
Sai ya karanta kowanne sau 33, ya ce subhanallah sau 33, walhamdulillah sau 33, wallahu akbar sau 33. A nan ba a son gaggawa, akwai masu gaggawa sai ka ji sun haɗe suna subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ba a son haka. Ka tsaya ka yi a nitse, ka yi cikin hankali, kuma ka faɗe shi yadda ya dace. Kakkai gaggawa ka faɗa ba daidai ba. Yadda za ka ce subhanallah sai ka yi 33, walhamdulillah sai ka yi 33, wallahu akbar, Allahu akbar sai ka yi 33, sannan ka cike 100 da
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Ce babu wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki ya tabbata ga Allah shi kaɗai, dukkan yabo ya tabbata ga Allah shi kaɗai, shi mai iko ne a bisa komai. Ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, haƙiƙa wanda ke karanta wannan zikiri bayan sallar farilla za a gafarta masa zunubinsa gaba ɗaya, ko da yawan zunubin nasa ya kai yawan kumfan kogi. Sannan ya karanta waɗannan surori ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Ya karanta wannan ƙafa ɗaya, qul huwallahu ƙafa ɗaya, qul a'udhu bi rabbil falaq ƙafa ɗaya, qul a'udhu bi rabbin nas ƙafa ɗaya, a bayan sallar azhar da la'asar da isha. Amma bayan sallar asuba da bayan sallar magariba sai ya karanta qul huwallahu ahad ƙafa uku, qul a'udhu bi rabbil falaq ƙafa uku, qul a'udhu bi rabbin nas ƙafa uku. Sannan sai karanta Ayatul Kursi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda duk yake karanta Ayatul Kursi bayan kowace sallah ta farilla, babu abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Ga yadda zai karanta aljanna sai mutuwa. Ga yadda zai karanta ya ce:
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
In ya karanta Qul huwallahu da Falaq, wannan aya ta Ayatul Kursi, ce qul huwallahu ahadun, ka faɗa cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne, Allahu samad, shi ne Allah ta'ala wanda ake nufinsa da buƙatu, lam yalid, Allah bai haifa ba, walam yulad, shi ba ba a haife shi ba, walam yakul lahu kufuwan ahadun, wani ɗaya bai kasance kine a gare shi a cikin mulkinsa ba, ko a cikin sunansa ko a sifofinsa. Ka ce a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsarin Allah ta'ala wanda shine mahaliccin falaq, min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da Allah ya halitta, wa min sharri ghasiqin idha waqab, da kuma sharrin dare idan yayi duhu, wa min sharrin naffasati fil uqadi, da kuma sharrin mata masu tofi a cikin kulle-kulle, wa min sharri hasidin idha hasada, da kuma sharrin mai hasada, da kuma sharrin mai hasada idan yayi hasada. Qul a'udhu bi rabbin nas, kace ya Allah ina neman tsari da kai, kai ne mahaliccin mutane, malikin nasi, Allah ina neman tsari daga gare ka, kai ne mamallakin mutane, ilahin nasi, kai ne wanda ya kamata a bautawa, a kaɗaita ka da bauta, min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai waswasi yana ɓoyewa, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake sa waswasi a cikin kirazan mutane, min aljinnati wan nas, daga mutane da aljanu. Sannan ya ce Allah ta'ala wanda ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai shi, shine rayayye kuma wadatacce, gyangyaɗi ko bacci ba sa kama Allah, dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasa nasa ne shi kaɗai. Wane ne zai nemi alfarma a wajensa in ba da izininsa ba? Ya alfarma a wajensa in ba da izininsa ba. Ya san abin da ke gaba gare su da abin da ke bayansu, ba sa kewayewa da wani abu daga abin da ya sani face abin da ya sanar da su ya ga dama. Kursiyinsa ta yalwaci sammai da ƙasa, kuma kula da su baya nauyayarsa, shi ne maɗaukaki mai girma. Sannan sai ya karanta wannan ƙafa 10. Ya tabbata a hadisi wanda yake karantawa bayan sallar magariba da bayan sallar asuba, Allah zai ba shi dukkan kariya. Sai ya ce,
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Ya ce babu wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, shi da abokin tarayya. Mulki duka na Allah ne, yabo ya tabbata ga Allah, shi ne mai rayawa, shi ne mai kashewa, shi mai iko ne a bisa komai. Sai ya ƙara da wannan addu'a bayan sallar asuba ya ce,
اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
Wannan addu'a an fi so mutum ya yi ta bayan ya yi sallama daga sallar asuba. Sai ya ce, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, ya Allah ina roƙonka ka bani ilimi mai amfani, wa rizqan tayyiban, Allah ka bani arziki na halal, wa amalan mutaqabbalan, Allah ka azurta ni na yi aikin da zaka karɓa. Du'a'u salatil istikharati, addu'an da mutarati, addu'an da mutum zai yi idan zai salatul istikhara. Salatul istikhara shine sallar da mutum zai yi raka'a biyu, in ya ƙare ya karanta wannan addu'a domin Allah ya zaɓa masa wani abu daga cikin abubuwa guda biyu da ya kasa yankewa ko bai san alherin da ya fi rinjaye a cikin ɗaya ba. Qala Jabiru bin Abdullahi radiyallahu anhuma.
Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa, ya ce, Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance, yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha, yana koya mana mu bawa Allah zaɓi a cikin duk abin da za mu aikata, kamar yadda yake sanar da mu sura a cikin Alƙur'ani. Ya ƙulu, yana cewa, idza ani, ya ƙulu, yana cewa, idza hamma ahadukum bil amri, idan ɗayanku ya himmatu zai aikata wani al'amari, falyarka raka'ataini ataini.